وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات.
آمين.
وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله.
Allah ya mana gafara.
Amin.
Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Allah ya kyauta ƙarshen mu.
Amin.
Allah ya sa bayan mu ta yi kyau.
Amin.
Allah ka sa bayan mu ta yi kyau.
Amin.
Iyayenmu Allah ke musu gafara.
Amin.
Waɗanda Allah yake wa gafara cikin dararen nan, Allah ya sa muna cikin su.
Amin.
Allah ya shafe laifukan mu.
Amin.
A to jama'a, na yi alƙawarin cewa za a yi jawabi akan ɗariƙa ta Arusiya da sauran ɗariƙu ma. Ina da sha'awa yara matasa su sani, su ji tarihi na shugabanni waɗanda suka dasa abubuwa na alkhairi. A Sayyidi Abdulkadir Jiyali Radiyallahu ta'ala anhu, an san shi ne jagora na ɗariƙar Ƙadiriya.
Radiyallahu ta'ala.
Babu abin da yake cikin ɗariƙar Ƙadiriya illa istighfari da salati ga Annabi Muhammad. Babu abin da yake cikin ɗariƙar Tijjaniya, mai jagora Sayyidi Ahmadu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Waɗannan guda biyu dukkaninsu jikokin manzon Allah ne. Mai suka wanda bai yarda ba kuma baya yi, ba za ka hana shi ya suka ba. Kai kuma da kake yi, shi mai suka ba zai hana ka kai kuma kai ba. Kuma ina so mutane su fahimta, dukkanin wanda ba zai yi ɗariƙa ba, ba wajiba ba ce. A kabari, a lahira, ba mai tambaye ka labarin ɗariƙa. A kabari, Tijjaniya ko Ƙadiriya, Arusiya, Shazaliya, na Ƙasabandiya, Salamiya, duk ga sunan, ba mai tambayar ka. Wanda za a tambaye ka Annabi Muhammad. In ka san Annabi Muhammad, ka san Allah. Koma ka kwanta ka yi kyakkyawar kwanciyarka cikin hutu da kwanciyar hankali har tashin alƙiyama. Amma a tambayoyin kabari, a tambayoyin lahira, babu wanda zai tambaye ka maganar ɗariƙa. Mutane sun ɗauki al'amura da zafi. Salatul Fatihi lima ugulika, a ce ta fi Alƙur'ani so 600,000, ko ka gani a rubuce, ba gaskiya ba ne. Domin 'ya'yan malaman nan Kano, inda muke alfahari, duk ɗan ƙasar nan da duniya tana alfahari da malaman Kano, amma 'ya'yan malaman nan su ne a wajen Malam Ɗan Killori a Maiduguri suna koyon karatun Alƙur'ani. Ɗaiɗai ne 'ya'yan malaman nan ba a tura su Maiduguri ba. Da an ce gabas, Borno. Idan da Salatul Fati ta fi Alƙur'ani, sai a tsaya kan Salatul Fati. Kuma babu wani masallaci da ka shiga a yau a duniya, ɗariƙa ba a nan kawai ake ba, duk duniya ka shiga ana yi, duk duniya in ka shiga ana yin ta. Ba wata makaranta wanda wani liman zai miƙe ko a masallaci ya ce Allahu akbar, ya ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fati lima guliga, ya ruku ya sujada, babu shi, babu shi. Ina maimaitawa, a tambayar kabari babu tambayar wani wali. Kawai ka san Allah, ka san Annabi Muhammadu. To waɗannan mutane bayan Allah sun dasa mana wani abu ne na alkhairi. Istighfari dai babu wanda zai ce maka haramun ne ko ka yi bid'a. La ilaha illallah ita ke shiga addinin Musulunci. Ba wanda zai kira ka kafiri bayan ka ce la ilaha illallah. To in ko ta taho, in ta same ka mumini, za ta koma kansa ya zama kafiri. Salati ga Annabi Muhammadu, maƙiyin manzan Allah baya yi wa Annabi salati, ba zai yi ba, domin da nassin Qur'ani, inna Allah Wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Dan izala yana wa annabi salati, dan izala yana istighfari, dan izala yana la ilaha illallah, dan dariƙa yana istighfari, dan dariƙa yana la ilaha illallah, dan dariƙa yana hasbunallahu wa ni'mal wakil. A'a, me yayi zafi har ai fada? Me da tarjijir wuya?
Babu.
Ka faɗi malamanka na izala, ka ce radiyallahu anhu. Na faɗi malamai na na dariƙa, na ce radiyallahu anhu. Ah, to ba sai mu bar Allah ba kuma? Allah kuma ya ware. In abin da suka gaya min nake la ilaha illallah ba daidai ba ce, to tsakaninsu da Allah, da istighfari da salati ga annabi. Kai ma abin da kake in ba gaskiya ba ne, za su gamu da Allah. In daidai ne, za a gamu da Allah. Ni ma in daidai ne, zan gamu da Allah. Da Allah ya uwa, dukkanin waɗanda suke sauraron mu da radiyo da talabijin da mujalla, kada ka ɗauka fa musulmi ne kawai yake jinka. Wani maƙiyin addini ne gaba ɗaya, da kai izalar da kai ɗariƙa duk baya ƙaunar ku. Da izalar da ɗariƙa shi a gunsa duk ɗaya ne. Inda za a ce ya kashe, duk kashe mu zai yi. Saboda mai? Saboda kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. To ina fata ka riƙe malaminka ƙanƙan, kai ba jahili ba ne, yadda ya koya ma za ku haɗu a gaban Allah. Ni ma riƙe na malamin ƙanƙan, abin da ya koya min, ni ba jahili ba ne, ina da malami, za mu haɗu a gaban Allah. Amma duk inda istighfari yake, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, duk inda la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, duk inda take kai, duk inda salatin annabi yake, Allah, salatul fati, salati Ibrahimiyya, salatan tunajina, salatin sabiki, duk inda aka yi Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, magana duk salatin annabi Muhammadu ne. Ɗaya in kai Allah sai ya ma goma. To ina fata yan uwa za mu samu nutsuwa, mu yi ƙoƙari mu haɗa kanmu waje guda, mu gudu tare, mu tsira tare. Allah muke wa bauta tabaraka wa ta'ala, ba waninsa ba. Allah ke mana gafara. Na yi alkawari cewa Halifa Alfindiki, duk shaharar da maulanmu Sheikh Muhammadu Nasiru Kabara yayi rahmatullahi alaihi, yana alfahari da Alfindiki. Malam, haka ne?
Akaramakallah, haka yake.
Duk shaharar da Sheikh Muhammadu Nasiru Kabara yayi, wallahi na alfahari da Alfindiki. Duk shaharar da Sheikh Abul Fatah na Maiduguri yayi, duk shaharar da Sheikh Ibrahim Sale yayi, kaga in kai nan gabas, Sheikh Gibrima rahmatullahi alaihi, Sheikh Ainomu rahmatullahi alaihi, suna alfahari suna tare da 'yan uwa malaman Kano.
Amin.
In kai nan Adamawa, su Sheikh Modibo Zailani rahmatullahi alaihi, su Sheikh Modibo Tukur, su Malam Ahmadu Bolari a Gombe, su Malam Aminu Bakin Kura a Bauchi, su Malam Barau a Bauchi, su Limamin Bauchi. Nan in kai su Zawiya ta Malam Gusau ga ta nan, Sokoto, Birnin Kebbi, duk gasu nan alfahari suke da junansu, alfahari suke da junansu cewa su mutanen Allah ne kuma mutanen Annabi Muhammad Suna kuma girmama waɗannan gidajen malaman nan, gidan Malam Miji yau bakin ruwa, gidan Malam Abdullahi Salga.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malam Abdullahi Salga yau an ce shekara 86 da mutuwarsa, amma har yanzu zauren da yake karantarwa ana karantarwa. Makarantar ta wuce jami'a.
Ne mutane.
Rasuwar 80 da wani abu. Ce Malam Tijjani ya rasu yau shekara 40 nake zaman da takwas. Ina Lagos ina karatu a Ajegunle a Fafa, aka aiko wani malami ya hadari da mota a hanyar Zaria ya rasu. A sheshe ma Tijjani ne. Har gashi nan abu gidajensu, abu gidan malam na Kabara, abu gidan malam na Makwarari, abu gidan malam na Tudun Nufawa.
A bi gidan Shehu Mai Hula, a bi gidan Malam na Kafin Ga, a gangara a bi gidan Malam Abdullahi Salga, gidan Shehu Mahmudu Salga, a bi gidan Shehu Mai Hula. A nan a gangaro gidan Malam Atamma, gidan Malam Haido, gidan Malam Keri, su Malam Ustaz Adamu na Juma, su Malam Hamza, Allah ya gafarta musu. A bi a gani, muna alfahari da malamanmu. Kowane gari nan Kaduna, tsakanin Malam Abubakar Gumi, Allah ya gafarta masa, da Malam Umar Sanda, Allah ya gafarta masa. Wannan sufi, wannan izala. Malam Gumi wahabi, Malam Umar Sanda sufi, amma in ka ga yadda suke girmama junansu. Malam Umar Sanda baya kira Malam Abubakar Gumi kawai haka, ikan ce honorable, sai ya ƙara ma girma. A haka suke har Allah ya raba su. Da Malam Abubakar Gumi ya rasu, ba Nasiru har can gidan ya je, har can ya je ya hausa man da yake ya musu ta'aziyya. To bambanci daban, fahimta ta malamai na malamai na ne, kar ka taba mun su. Kai ma malamanka malamanka ne, kar in taba maka su. In dai Allah zai ce da Annabi Musa alaihi salam, idan kun je gurin Fir'aunu, faƙula lahu ƙaunar layyina, ku yi masa magana mai sanyi, la'allahu ya tazakkara aw yakhsha, ko ya yi tunani ji tsoron Allah. Allah ya gaya wa Annabi Musa ya gaya wa wanda ya ce shi Allah ne, iyanka mutum 70,000 kayan bayan Allah. To yaya kai za ka mun wa'azi sai ka gaya min bakan magana? Ba zan saurare ka ba. Shehu Tijjanin nan kaza kaza ne, Abdulkadir Jilani nan kaza kaza ne, Salatul Fatihin nan, Jauharan nan ƙarya ne. Ba zan saurare ka ba. Wanda ya gaya min ce min ya gaskiya ce. To kai da faɗa ka zo za ka hana ni in yi, ba zan ji ka ba.
Gaskiya.
Da ka bi min ta hankali yadda wancan ya sa ni ta hankali na gane, kai kuma ka bi min ta hankali har in gane, sai in fahimce ka. Allah cewa yayi da sahabban Annabi Muhammad, wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi. A lokacin da musulunci ya fara ƙarfi, sai sahabban Annabi sai suka fara zagin gumaka. Shi mai bautar gumaka ya yadda gunkin nan Allah ne, ya sassaƙo kayansa da gatari, ya gyaggyara shi, ya sa shi a gaba, yana faɗuwa yana bauta mar. Sahabbai suka dinga zagin katako, itace. Masu bautar katako suka ce in kun ci gaba za mu zagi Allah.
To.
Allah ya aiko ya ce sam kai musulmai, wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi, kadda ku zagi waɗanda suke kiran, suke zagin wanda suke bauta ma wani Allah ba Allah ba, fa yasubbullah, kar su zagi Allah. To kai kana nema ka jawo malamin ka zagi, malamin ka zaka da kirki ne, kila nawa din ba da kirki ba ne. To ka zagi nawa, in na zagi naka, ka kuma ka zagi nawa, an yi fam fam fam, ya zama hoririya jim ko yara suka ce hoririya jim. Ka zagi nawa, na zagi naka, ai ba fahimta. In dai Allah ya hana zagi gunki, to kai dai dan kana wa'azi bai halatta ka zage ni ba. Ka bata min shehu na, ni ban bata maka naka shehu, ai ba mu ci riba ba. Kuma shehunan nan ba da haka suka taso suka mallaki duniya ba. A'a, sun Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce walau kunta fazzan ghalizal qalbi ko lam fadu min hawlika. Manzo Allah mai sauƙi ne. Fitsari aka yi a masallacin Annabi, aka yi ca akan mai fitsarin, Annabi ya ce ku ƙyale shi. Ya gama fitsarin yana muzurai, wai an matsawa. Ba ƙauye ne, bai san ba a san fitsari a masallaci ba. Shi kuma fitsarin ya kama kawai sai ya tsuguna yana yi. Annabi ya ce a kawo ruwa a guga, aka ɗebo ruwa, Annabi ya ce ku zuba, aka zuba a wajen. Ya ce bawan Allah, ya ce matso. Ya ce masa nan masallaci ne. Ya ce haka ne ya Rasulullahi. Nan wajen ibada ne. Ya ce haka ne. Nan ba gurin ƙazanta ba ne.
Waje ne da ake tsafta. Ya ce haka ne. Annabi ya masa nasiha, ya ce ya shi ai ban sani amma ba zan kuma ba. Sai daga hannu ya ce Allah ka yi mun gafara ni da Muhammadu, ban da sauran, saboda sauran sun matsawa. An gane? Annabi babban likita ne. Wani ya zo gurin annabi, saurayi ne, ce ya Rasulullahi, ina da sha'awa, ni mai yawan sha'awa ne, ko amin izini in yi zina.
Kada yawa. To, subhanallah.
In yanzu ne wani ya zo nan yi min, wani sai ya maki shi a gaba, ya ce ya zo zai ma rashin kunya ko. Amma da yake annabi likita ne, me ya ce? Sai ya ce a ku ƙyale shi. Ya ce matso, kana so a yi da babarka? Ya ce kai kai, kowa ma baya so. Kana so a yi da yarka? Ya ce a'a, kowa ma baya so. Kana so a yi da kanwarka? Ya ce a'a. Annabi ya dinga man misali, sai ya ce a'a. Annabi ce duk wanda ka gani, ko uwa ce, ko kanwa ce, ko yar uwa ce, ko ya ce. Sai manzo Allah ya dafa kirjinsa, sai ya ce Allah ka yi masa gafara, Allah ka shirye shi. Tun daga nan sai ji sha'awar zina ta fita, saboda likita ya taba shi, ya gamu da babban likita.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ƴan uwa, duk wanda yake da wata aƙida tasa, riƙe aƙidar ka.
Rike ta.
Malaminka ne ya koya ma, za ku haɗa lahira. Kai ma riƙe taka, malaminka ya koya ma, za ku haɗu a lahira. Amma bakar magana da zagi, amma masallaci da masallaci ba gurin faɗa ba ne. A'a, masallaci da masallaci guri ne fa. In an jima Allahu akbar, izala. Can an jima Allahu akbar, ɗariƙa. Can in an jima ashhadu an la ilaha illallah, izala. In an jima ashhadu an la ilaha illallah, ɗariƙa. Ashhadu anna muhammadar rasulullah, izala. Ashhadu anna muhammadar rasulullah, ɗariƙa. Hayya ala salah, izala. Hayya ala salat, ɗariƙa. Hayya ala falah, izala. Hayya ala falah, ɗariƙa. Allahu akbar, izala. Allahu akbar, ɗariƙa. La ilaha illallah, an haɗe guri ɗaya. Muhammadu Rasulullahi. Sai na ce ma kafiri, sai ka ce man mushiriki, sai na ce ba ka ƙaunar annabi, kai ɗan izala. Sai kai kuma ka ce kai kuma mushiriki ne kafiri. To shikenan, ni mushiriki ne kafiri, eh, to zan musulunta yanzu. Me zan faɗa? A yayi na faɗa da yan uwa, kar mu yadda maƙiya addini su dinga haɗa kawunanmu.
Ya saka na ne.
Wannan ya fake ta nan, kuna dai kallon corona. Na muku bayani kwana 2 ko 3. Wannan corona da ta haɗa mu, ta hana mana sallah a cikin jama'a, ta hana ma mutane ɗawafi, ta hana wa mutane Safa da Marwa, ta hana wa mutane haɗa sahun jam'i. Corona ta sa aka kwashe alƙur'anai daga masallatai. Corona ta sa aka daina haɗa sahun sallah. Corona ta sa aka daina zama a cikin jirgin sama tare, a jirgin sama ma. Corona ta sa aka daina zama a motar fasinja wajen mutum biyar, sai dai mutum biyu su zauna. Corona ta sa in aka yi atishawa mutane za su watse. Corona ta sa a masallatai sai dai a ja ƙaramar sura ba doguwa ba. Kai, ba fa Allah muke tsoro ba, ciwo muke tsoro. Yau tana ina? Duk nan cikin ba mai sunkume yau, ko akwai? Babu mai sunkume. To mu ji tsoron Allah yan uwa. Allah ya mana gafara, sa mu cika da imani, kyauta ƙarshen mu, isa bayan mu ta yi kyau. Halifa Alfindiki.
Akaramakallah.
Faɗi tafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Basha.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Muna gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya kawo mu wannan makaranta mai albarka, kamar yadda
Ya samu a bakinsa. Ba ta da ƙarfi.
Malam ya fara bayani, Akan wannan tafarki na ɗariƙa. Ma'ana ita ɗariƙa hanya ce mai sadar da bawa zuwa Ubangiji nan da nan, saboda hanya ce ta taskiya, a tsarkake zuciyar mutum zuwa ga Allah. Yanzu ma ya kawo bayani cewa la ilaha illallah, salatin annabi, istighfari, wanda Alƙur'ani ba wanda bai zo da shi ba, kowanne Ƙur'ani ya faɗa. Akan hailala Allah yana faɗa: fa'alamannahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika walil mu'minina. Kaga wannan la ilaha illa an umarni da ayita wa aka umarna? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya umarce mu yi. Sannan istighfari, Allah yana faɗa: istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursil sama alaikum midrara. Wani ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: ya Rasulullahi, ina ƙara talauci, ba ni da kuɗi, ba abin da za a yi bi'ata. Ya ce: je ka istighfari. Wani ya kuma zuwa gun ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa haka, ya ce shi kuma hayuwa ce ta yanke mar, baya hayuwa. Ya ce: je ka istighfari. Wani kuma ya zo ya ce amfani ne kamar na gona ba shi da shi, bai kai labari bai, je ka istighfari. Shine wani sabi ya ce: ya Rasulullah, kowanne aka faɗa sai a ce a istighfari. Ta ai ga faɗin Allah: istaghfiru rabbakum in annabi Nuhu ake faɗa, al'umma annabi Nuhu ake faɗa. To tun daga wannan, tun da annabi Nuhu shine farkon annabin da Allah ya aiko, kamar da duk su malam suke faɗa mana, shine farko. To sai manzo Allah yake faɗa wa shi wannan bawan Allah cewa ai Allah ne ya faɗa, in dai kuna cikin wannan hali to ku istighfari, Allah zai muku. To kuma in adalci za ka yi, kai faɗi maganar gaskiya, a yanzu babu hanyar da take nuna mana wannan yawaita istighfari irin hanyar nan ta ɗariƙa ta sufayi, game da malam ya faɗa. Saboda me? Ka kallafa wa kanka yin wani adadi wanda kullum za ka yi da safe, ka yi da yamma, saboda neman kusanci da Allah. Amma idan ba ta wannan hanyar ba, to ba za a yi ba. Kuma wannan abu da kuka gani, wato ciro shi aka yi tun daga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana sai da na Ali ya ce da manzon Allah: ya Rasulullahi, ba a faɗa mun wata kalma wacce zan riƙa ba, wacce za ce saurin sadar da ni zuwa ga Allah? Manzo Allah ya ce da Sayyidina Ali: ya Ali, qul la ilaha illallah. Sayyidina Ali ya ce: ya Ali, ai kullun nasu zakiruna, duk mutane suna la ilaha illallah, a faɗan da wani abu wanda zan riƙa wanda zai saurin sada ni da Allah. Sai ce da shi: ya Aliyu, da za a ɗauko la ilaha illallah a sa ta a kurumbu, a sa ta cikin ruwan Bahar Maliya, to sai ta janye abin da yake cikin ruwan saboda girman kalmar la ilaha illallah. To sai aka zo wayannan bayan Allah sufayi, sai suka dasa mana ita. Saboda me? Faɗin Annabi alaihi salatu wassalam, zuciya tana tsatsa kamar yadda bakin ƙarfe yake tsatsa, ba abin da zai tsarkake ta sai zikirullahi wa ma walahu, irin su salatin manzon Allah, babban zikiri dai Alqur'ani. Sannan kuma Alqur'anin aka faɗa mana yadda za mu la ilaha illa, kamar yadda faɗa muku yanzu, ga salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ubangiji da kansa yake cewa: inna Allaha wa mala'ikatu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wannan ya ishe mu alfari, ibadar da Allah yake yi. Ba a taba ji an ce Allah yana sallah ko azumi ko zakka ko wani abu, sai ya ce yana salati ga manzon Allah, mala'ikunsa suna yi. Sai kuma ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ba ya ayyuhal muslimuna ba. Inda ayyuhal muslimuna ce kowa zai salati, sai ya ce allazina amanu. Kamar yadda shi Abdul Qadir ya faɗa, Allah ya kare dagare cikin guniya, ya ce ai ba du musulmi ne mumini ba, amma duk mumini musulmi ne. Saboda ga tafarkin farko islamu, sannan imanu. To saka in ka kane wa annabi salati, to mumini ne kai. Kuma duk wanda yake da imani daidai da ƙwayar zarra a cikin zuciyarsa, ko ya shiga wuta zai fito, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan. To shine wannan hanyar sabon manzon Allah suka ɗauka tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba da sunan a ce ɗariƙa kaza ba. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zai lakkana musu kalmar, sai yake tambaye ku su cewa a cikin ku akwai baki? Hal fikum garibun, akwai baki a cikin ku? Sai suka yi shiru, suka ce ya rasu, yan gida ne su, sai na Ali ne, sai na Abdullahi bin Abbas. Sai suka ce ba kowa sai mu imu. Ya ce to zan faɗi wata kalma, ku rufe idonku, idan na faɗa kuma za ku maimaita. To sai ce la ilaha illallah, manzo Allah ya faɗa.
Sai su ma suka faɗa. Ina tanga malam ne dai a zaune, ko yanzu ka zo karɓar ɗariƙa haka za a kama nan ka alaƙana maka. To haka aka ɗauko wanda ga kuma yanayin lokaci, kamar yadda malam ya ce a bayani akan wani ɗariƙa ta Arusiya. In ka ɗau sanadin Arusiya, ɗariƙa ce wacce aƙalla yanzu da yinta da ko fara lazuminta ya kai shekara kusan 800 ba kaɗan. Dan Ƙadiriya ita ce gaba da Arusiya kaɗan, dan Ƙadiriya ta toshi shekara 1000 da fara ta, tun zamanin shehun ake yi. To ita kuma Arusiya ita ta biyo baya, aƙalla shekara wajen 760 ana ɗariƙa Arusiya. Sannan daga bayan su kuma wajen shekara bai fi 200 da wani abu ba, dan har yanzu ba ya uku ba, Allah ya kawo ɗariƙar Tijjaniya ita kuma. Wannan dai yana na a cikin littafan tarihi. To ita wannan ɗariƙa ta Arusiya sanadinta ya tafari zuwa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ko daga shi ne bayani yanzu duk za a ji, tunda malam kullum burinsa a ƙara faɗaɗa lamari, a faɗa mutane abin da zai zama a waye, kamar yadda ya faɗa yanzu ko ba za ka yi ba to ka san daga inda abin ya ciro. Kamar yadda za a cikin littafin Barmuni wanda ya tara maganganu na Shehu Abdulsalam Al-Asmar, in aka ce Arusiya to za a ce Shehu Abdulsalam, saboda me shi ya zo da ita. To ta ina Shehu Abdulsalam ya riki wannan sanadi na ɗariƙa Arusiya? Wato daga shehunsa ne Shehu Abdulwahid Dukali, Abdulwahid bin Muhammad Ad-Dukali. To a gunsa Shehu Lasamar ya karɓi wannan ɗariƙa ta Arusiya. Sannan shi kuma ya karɓa daga shehunsa Shehu Fatahalla Ibn Abi Ra'sin Al-Qayrawani Al-Mufti biha, yana ba da fatawa a cikin wannan ɗariƙa ta Arusiya. Kuma wani abun alfahari ga wannan garin namu Kano, shi Shehu Fatahalla Ra'asi ya taho daga can ƙasar ta Magarib, kamar waje daga Libyan ya to wajen Darabulus, amma arziki wa Kano yanzu yana nan garin Kano a kwance kabarinsa, shi ne nan Adala kabarinsa inda ake zo a ziyarce shi. Shehu Fatahalla Ra'asi yana da gan shehu nan Shehu Abdulsalam. To a gurinsa shi kuma ya karɓi wannan ɗariƙa ta Arusiya. Sannan kuma shi kuma ya karɓa daga Shehu Ahmadu dan Abdullahi Rashid As-Sahili, wanda shi ma sanannen bawan Allah ne a ƙasar Tunis, kuma a yanzu dai kabarinsa yana Kairawan. Sannan shi kuma ya karɓa daga Sayyidi Abirawi, shi kuma ya karɓa daga wato mahaifinsa sananne wanda ake masa tambayi daga Gausul Azamu Sayyidi Ahmadu bin al-Arusi, shine mai ɗariƙar Ahmadu bin al-Arusi. Kuma ya yi shura, ɗariƙarsa ta yi shura. Sannan kuma wato saboda me ake kiran Arusiya da Arusiya? Aka ce li'annahu ishtahara al-mashayikh ulama, akwai shehunnai akwai malamai sun shara a cikin Arusiya, shi yasa ake kiranta da Arusiya. Shi yayi bayani a cikin wato shi Barmuni da yawa a ciki. To amma yanzu sanadi yake kawo wanda zamu dangana zuwa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Sannan shi kuma ya karɓa daga Shehu Fatahalla Ibn Yusufa Al-Ajmi, wanda a yau shi Shehu Fatahalla nan da rasuwarsa shekara 596 da komawarsa ga Allah. To a gun sai ya riki wannan ɗariƙa ta Arusiya. Sannan shi kuma ya riƙa ga Shehu Yaqutul Arshi, shi kuma ya riƙa ga Sayyidi Abil Abbas Ahmad al-Mursi, wanda ana yawan tawassuli da shi a cikin wannan ɗariƙa ta Arusiya. Da an gama wazifa to ana koro rijalin silsila, to akwai Shehu Ahmad al-Marsi ɗin, shi ma yana daga shehunanta. Shi kuma ya karɓa daga shehunsa Shehu Abul Hasan Shazili, al-Imam Shazili, babban bawan Allah ne Imam Shazili. Sannan ya ce da sannan Allah da a gaba zai magana tarjimaminsa, wanda Allah da littafin zan ɗauko in kama da shi in Allah ya yarda. Shi kuma wato ya karɓa ga Shehu Sayyidi Abdulsalam Ibn al-Mashish, wanda shine mafi girman shehunan wannan ɗariƙa ta Arusiya. Wato a gare shi ne shi Shehu Abdulsalam Ibn Mashish wannan ɗariƙa ta buɗu ya faɗaɗa ta inda ma ba a zato. Shi kuma ya karɓa daga Shehu Abdurrahman al-Madani al-Attar, wanda shi yana ta'ammali da turaren wuta, wanda shi kuma ya karɓa daga ƙudubi a Shehu Taqiyuddin al-Faqir, wanda yake mabukaci zuwa ga Allah. Su ba abin da suke so a faɗa musu irin a ce fuqara'u ila Allah, mabukata zuwa ga Allah, saboda sun tafi. Kamar yadda an ka duba Ashfa tun a farko, mai Ashfa ya mana bayani na irin wayannan bayan Allah, ya ce za ka gansu wasu sun naka ba ruwansu da bayan Allah, wasu ma sai ka ce sun taɓi ma ba su da hankali. A'a, su me suke Allah kawai, saboda kalma haluki ma ya samu su wani abu tsakaninsu da Ubangiji. To su ne wayannan bayan Allah da ake bin tafarkin su.
Shi kuma ya karɓa daga Shehu Nuruddin Abul Hasani, shi kuma da Kudubu Tajuddini, shi kuma da Kudubu Shamsuddini Muhammadu, sunansa mutumin Turki ne. Shi kuma daga Kudubu Zainuddini Alqazwini, shi kuma da Kudubu Ibrahim Al-Basri, shi kuma da Kudubu Abul Qasimi Ahmad Al-Marwazi, shi kuma da Kudubu Sa'idu, shi kuma da Kudubi As-Sa'adu, wa huwa anal Kudubu Abi Muhammad Fatuhu Su'ud, shi kuma agun sai karɓa. Shi kuma Fatuhu Su'ud ya karɓa daga Kudubi Shehu Imamul Al-Ghazwani, shi kuma ya karɓa daga Abi Muhammad Al-Jabir, shi kuma shine wato farkon kudubai a cikin wannan ɗariƙa ta Arusiya, an ba mallakabi da Abil Hasan. Wato Abil Hasan jikan Sayyidina Al Hasan ne. Shi kuma ya karɓa wato daga mahaifinsa Sayyidina Al Hasan, shi kuma ya karɓa daga Sayyidina Ali dan Abi Talib karramallahu wajahu. Sai na Hasan agun sai karɓi wannan kalma ta dai la ilaha illa akan ta muke ta bayani. Shi kuma Sayyidina Ali ya karɓa daga Sayyidul Kaunaini wa Rasulu Rabbil Alamina Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, wanda wata hadisi na faɗa muku sanda manzo Allah ya lakana musu sai su 'yan cikin gida. To haka abin ya dinga tafiya, ya dinga tafiya hagun wayannan shehunai. Shi kuma wato ma'aikin Allah ya karɓi wannan ne daga bakin sai na Jibrilu, shi kuma Jibrilu daga Rabbul Izzati. To kun ji wannan a taƙaice kenan.
To aka makalla, me ake karantawa na lazimi?
Saboda Yawwa, ana karanta hailala, ana karanta istighfari, ana kuma salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Su ne kamar umda a ciki. Duk da bayan wannan akwai ƙasa'idu wanda suke fusgar al'umma zuwa ga Allah, ana biya su, amma abin da yake a ciki la ilaha illallah, salatin annabi, istighfari, sai kuma auradai wanda suna na a cikin aurada sanniya suna da yawa. Akwai irin su Hizbul Amsi, akwai shi a ciki shi ma, akwai Hizbul Wazibatul Sugura.
Za mu buga sai mu kawo mutane mu ba su kyauta.
Na'am. Ina littafin? Kuma wannan algata malam, wannan ita ce wazifar da ake yi ta Arusiya, ga littafin.
Na.
Na'am.
Alhamdulillah.
To wannan abin da yake ciki ne na wazifa Arusiyar.
Ni alhamdulillah, shi Imam Shazali har na je inda kabarinsa yake.
Na. Na.
Na wuce, na fito daga inda aka haifa Annabi Ibrahim alaihi salamu. Na je inda Allah ke cewa kulna ya na rukuni bardan wa salaman Allah Ibrahim. Na ga inda wannan ruwa yanzu da yake duniya ta cika da neman kuɗi, wajen wannan da aka jefa Annabi Ibrahim a wutar, yanzu haka ruwa ne a wajen, an zuba kifaye haka, mutane na duniya suna zuwa ziyara. Na ga inda aka haifa Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, wani gari ne kusa da Tartus. Daga nan kana hangen Siriya, amma a cikin ƙasar Turki, a nan ne inda gurin yake. Akwai tarihin shi Imamu Shazali radiyallahu ta'ala anhu.
Amin.
Shi ɗaya daga cikin masu wannan ɗariƙa. Allo ne ma aka sa ƙato da tarihinsa ma da komai da komai, da wannan gurin da aka jefa Annabi Ibrahim, wato Allah ya ce kulna ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim.
Salamu.
Ba shi da nisa da kabarin Annabi Iliyasu. Da na je gurin ni da iyalina, na je na ziyarci Annabi Iliyasu, na je na ga inda Annabi Ayyuba alaihi salam yayi wannan rashin lafiya wanda ya kwanta, duk da an kare dai ba dama ka shiga, amma dai za a nuna maka wajen dai ga shi inda yake cewa rabba masanin ko wa anta arhamur rahimin. Ina nan a rubuce a jiki ma inda Annabi Ayyuban Allah ya rubuta, ai aka rubuta da nassin Qur'ani inda yayi wannan rashin lafiya. Na ji to abin da yasa na gaya muku, ina Tijaniya, gaggan malaman Tijaniyar Najeriya su suka riƙe ni. To ƙa'idar Tijaniya, ziyarce-ziyarce na waliyai, suna ganin Shehu Tijani shine khatimul auliya. Kar ka je ko ina, tsaya gurin, kar ka tafi bara, akwai abinci a gidan Shehu Tijani. To ka san rayuwa da ƙuruciya, ni kuma na son yawo in ga kaburburan waliyai. To sai ga a Rusiya ba ta da wannan tsaraba da yawa. To saboda haka ni kuma har gobe ma ina yau, har gobe yanzu kaga Batijani ba zai je Sokoto ya shiga kabarin Shehu Dan Fodiyo ba.
Bayan sallah ko za mu ziyara.
Saboda yana ganin Yana Tijaniya. An gane da kyau? To haka ka'ida take, kowa da irin yanayin abin me suke can ƙarƙashin ƙasa.
Wannan kuma manyan malamai su ne suka fi sani. Da yawa za ku ana cewa an ka karɓi ɗariƙar Tijaniya ba ziyarar waliyai, ba kaza, ba kaza, ba shan sigari, in ka shiga ba za ka fita ba saboda ka riga ka ɗau alƙawari tsakaninka da Ubangiji. To duka waɗannan murna da nake da godiya, manyan malaman nan ban rabu da su ba, ina tare da su, ba su rabu da ni ba, tunda dai ina ƙaunar Allah, ina ƙaunar Annabi Muhammad. To alhamdulillah, kuma ba zan zagi waɗannan waliyan ba. To kaga alhamdulillah. To malam gashi ya kawo mana wannan, zan duba Allah dan ga.
Wannan ita ce wazifar wacce ake ran Alhamis Bayan magariba, da ran Lahadi kuma bayan magariba.
insha Allah. To a wani lokacin da ba a gani na a irin wannan majalisi na Rusiya, nakan ɗan ji kunya da ɗan nauyin su malamai na Tijaniya, amma tunda har na fito yanzu iri iri na yi, to kuma sai a bi na hankali, ni ma zan samu in daddasa, ni ma zan yi da shan alheri.
Allah ya Sai a ci gaba.
Allah ya sanya mana albarka. Allah ya tsare mana imani, Allah ya tsare mana mutunci, Allah ya tsare mana addini dan albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Amin. Amin. Sallallahu Alhamdulillah.
To za mu ci gaba da karar malam, muna godiya.
Allah ya saka da
Allah ya saka da alheri.
بسم الله الرحمن الرحيم. فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن، نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى، أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما أتاها، lokacin da Annabi Musa ya taho daga Madina, ya taho da matarsa da 'yan dabbobi da sirikinsa ya bashi, shine Annabi Shu'aibu. Da ya sai nudiya, sai ya ji an yi kira min shadi alwadi al-ayman fil buqatil mubarakati min ash-shajarati an ya Musa. Kawai sai ya ji wani kira, bai taba jin kira mai daɗin irin wannan ba. Abinda zai ji kawai wannan kira da aka ce masa ya Musa, inni ana Allahu rabbul alamin. Magana babba ce, ni ne Allah ubangijin talikai. Na'am.
فلما
Wani alƙiyasa ko ka jefa da sandarka.
وأن ألق عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان.
Mun yi nan fajiya, mun yi nan fajiya duka, sai ka miƙe kawai. Mun yi nan duk mun yi.
قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون، وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي ردءا فأرسله معي رد أن يصدقني إني أخاف أن
يكذبون. قال Annabi Musa alaihi salam ya ce rabbi ya Ubangiji, inni qataltu minhum nafsan, na kashe musu rai, fa akhafu, ina tsoro, an yaqtulun, kada su kashe ni. Wannan taɗi yake da Allah, bai ga Allah ba, amma shi sayyidul mursalina ya yi magana da Allah kuma ya gan shi. Yaya ya gan shi? Tsakaninsu ne. Wa akhi Haruna huwa afsahu min lisanan, ya Ubangiji ina neman taimako, dan uwana Haruna ya fi ni magana fitacciya. To shi Annabi Musa an ce lokacin da Fir'aunu, an ce wata rana ko hikaya ce, ya kama yana dan yana hannu, ya kama gemun Fir'aunu haka yana wasa da shi, sai koda masa mari.
Fir'auna sai ya ji kamar ɗan shekara 40 ne ya mare shi. Ce Asiya ce zan kashe yaron nan. Kin ji kuma abin da ne, kin ji marin da ya mun? Ta ce haba, wannan yaro ƙarami, to ai ke baki ji ba, ni na ji. Ta to kai yanzu ba abin alfahari ba ne a gidanka a ce kana da jarumi yaro ƙarami, idan ya mari manya suna jin zafi? Sai ce eh, haka ne kuwa, haka ne. Da yake wawa ne. To shine Annabi Musa ya ce to sai ya ce, ta ce bari ka gani. Sai a kawo dabino, a kawo wuta. Kaifin hankalin Annabi Musa zai ɗau dabinon. Wasu malamai sun ce Jibrilu alaihi salam sai ja hannunsa wajen garwashin wutan, sai ya ɗauka, sai ya sa a baki, sai ya ƙone. Sai ce eh, yaro ne, yaro ne, yaro ne. To wannan hikima ce daga Allah. To idan yana magana haka kamar bakinsa na rawa haka, shine sai ce wa akhi Harunu, dan uwana Harunu, huwa afsahu min lisanin, harshen sa ya fi nawa fita yadda ya kamata. Allah ka haɗa ni da shi. Musaddiqini inni akhafu an yukazzibun, ina jin tsoron kada su karyata ni. Na'am.
قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا أنتما ومن اتبعكما
Ghalibun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Musa, sana shiddu abuduka bi akhika, zan hada ka da dan uwan naka in ƙarfafa maka gwiwa. Wurja Allah kuma sultanan, in sanya muku hujja. Fala yasilluna ilaykum bi ayatina, ba abin da Fir'auna zai muku da kai da dan uwanka saboda kana tare da ayoyina. Antuma wa man ittaba'akum al-ghalibuna, da kai da wanda suka yi imani da kai Musa, ku ne za ku yi linjayi. To Annabi Musa bayan ya yi taɗi da Allah a dutsen na Ɗuri Sina, shi ma wannan dutse yana nan a Masar, ana zuwa ana ziyara wajen. Ya aka yi?
فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات قالوا ما هذا إلا سحر مفترى وما سمعنا بهذا في آبائنا
Awwalin. Falamma ja'ahum Musa, ta Annabi Musa ya taho, dama ya kwana biyu rabansa da gida gurin gyatuma. Bi ayatina bayyinatin, ya zo da ayoyin mu mabayyana. Qalu, Fir'auna da mutanensa suka ce haza sihirin muftara, wannan sihiri ne wanda aka kago. Wa ma sami'na bi hadha fi aba'ina al-awwalina, ba mu taba jin wannan ba ko cikin iyayenmu ma da suka wuce, ba mu taba jin wannan abin da ka zo da shi ba Musa, mu dai ba mu yadda ba. To Annabi Musa sai ba su amsa mai ya ce?
وقال موسى ربي أعلم بمن جاء بالهدى من عنده ومن تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح
Zalimun. Wa qala Musa, Annabi Musa ya ce rabbi, Ubangiji na, a'lamu biman jaa bil huda min indihi, Allah shine mafi sani ga wanda ya zo da shiriya daga gare shi. Wa man takuna lahu aqibatu dari, wane ne wanda ƙarshen gida ƙarshensa zai zama kyakkyawa ko mummuna, za ku gani ko ni ko ku. Innahu la yuflihu zalimuna, duk inda azalimi yake baya samun babban rabo. To Fir'auni ya ga hankalin mutane na raurawa, ana son a koma gurin Annabi Musa. Ya lura da kyau, sai ya yi ƙoƙari ya janye hankalin mutane su bar Annabi Musa su dawo gare shi. Mai ya ce?
وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من
Min al-kadhibin. Wa qala fir'aun, sai fir'aun ya ce ya ayyuhal mala'u, ya ku mutanen Masar, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ni dai na san ba ku da wani Ubangiji in ba ni ba. Ko ba haka bai? Suka ce haka ne. Ya kuma siyasa. To sai ya ga kada ya ƙyale su su karkata gurin Annabi Musa, sai ce fawo gidiri ya Hamanu, Hamanu, a gasa bulo ko tubali, ka yi min katanga, ina so in hau in leƙa ubangijin Musa. Zato nake dai Musa ƙarya yake, ba wanda ya aiko shi. Abin katanga ba a taɓa katanga mai tsawon wannan ba. Katanga a yi gini, a yi gini irin na da. Fajali Sarhan la'alli aqtalu ila ilahi Musa, leƙa in ga ubangijin Musa in tambaya shi ya aiko shi. Wai ni la azunnuhu min al-kadhibin, zato nake ƙarya yake yi. Mala an yi shakiyai da shakiyan yanzu duk maganin sa naira shi kenan, ko duka, ko ya sha kashi, ko ya sha naira. Allah ke mana baba, Allah ke yafe mana don albarka manzon Allah. To Allah yana gaya wa annabi labarin Fir'aunu, mai ya ce mara?
واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا
La yurja'un. Allah ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wastakbara, Fir'auna yayi girman kai, huwa shi wa junuduhu da rindinarsa, fil ard bi ghairi al a garin Masar, wa zannu annahum ilayna la yarji'un, suna zaton ba za su dawo gare ni ba. Yana jin daɗin mulkin, ina jin daɗin azabtar da talakawa, ina jin daɗin ƙarya da yake, shi ba ya san shi ba Allah ba ne. To shine Allah yana gaya wa annabi ƙarshen Fir'aun me ya zama.
فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين.
Limuyin fa akhadnahu wa junudahu, Allah ya ce muka riƙi Fir'aunu da shi da mutanensa, ina aka jefa su? Fil yammi, cikin teku. Gaba ɗaya Allah ya gaba da su. Fanzur, Allah yana gaya wa annabi Muhammad, Allah ya ce Muhammad dubi, ko kuma kai mai sauraro, kaifa kana aqibatu zalimina, ƙarshen azalimai yadda Allah ya halakar da su, kamar ma ba a yi fir'aunin ba, amma da ya halaka, wahalar da Bani Isra'ila talakawa suka sha a gabansa, wallahi malam suka ce kai Musa, fir'auna ya halaka, ya ce ya mutu, ce suka ce kai, sai suka fara kokonto. Allah ya ga zuciyarsu saboda sun wahala, sai Allah ya turo gangan jikin fir'aunu waje. Suka ga fir'aunu gashi a mace, shine suka shafa masa wani magani, har yau yana nan a Masar a gidan tarihi. Allah ya ce falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalafaka aya. Yau zan tserar da kai da gangan jikinka ba rai, dan ka zama babbar makaranta ga wanda zai zo bayanka, in yi zalunci ya ga ƙarshen azalimi, shi ma za a ga ƙarshensa. Na.
وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار ويوم القيامة لا ينصرون.
Yunsaru. Waja'alnahum a'immatan, muka sanya fir'auna da shi da mutanensa jagororin tsiya da sharri. Yad'una ila nari, suna kira zuwa ga wuta, domin ba kira suke ga Allah ba, a zo a tafi wuta tare. Wa yawmal qiyamati la yunsaruna, in alƙiyama kuma ta tsaya ba za su taimaki kansu ba, ba kuma mai taimaka masu.
Na'am.
وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة هم من
Yawwa. Maqabuhin. Wa atbanahum fi hadhihi dunya la'ana. Wato hasada ce da kulli ya kawo cewa Fir'aunu ya zuga mutanensa kada su yi imani da Annabi Musa. Bari mu duba mu ga mummunan zato ga al'umma, mu ga haɗarin hasada. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana akan hasada. Allah ya wa mutum baiwa, ka dinga gaba da shi akan wannan baiwar. Allah ya ba mutum wata ɗaukaka, ka dinga gaba da shi akan wannan. Da farko sai Allah, manzo Allah ya fara cewa la tahasadu, kar ku yi hasada, wala tabagadu, kar ku yi ƙiyayya, fushi da ɗan uwa, wa kunu ibadallahi ikhwanan, ku zama yan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya tsakaninku da bayin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa iyyakum wal hasad, ahir ku yi hasada, ku yi kiyaye hasada, fa innal hasada ta'kulul hasanati kama ta'kulun narul hadaba. Ku kiyaye hasada yan uwa. Shi mai hasada ya fi maƙiyi hatsari. A ya fi maƙiyi hatsari. Shi maƙiyinka ba zai zo kusa da kai ba, kuma baya son kayanka, kuma ba zai ambace ka da alkhairi ba. Mai hasada yana so ka bashi rigan nan ta jikinka, amma in ka bashi ya sa abin da yake nema akwai inda ta yage aka ɗinke, cewa baka bashi mai kyau ba. Shi mai hasada tare kuke cin abinci, mai yiwa ma yana shiga kicin ɗinka ya ɗebo nama. Ka san abin da yake ɓata masa rai? Ya sa cokali ya ga cokalin ya ciko da nama, sai ransa ya ɓaci. Abin da mai hasada yake so, wata rana in ya sa cokalin ya juya, ya juya, ya juya, ya ji ba nama, sai ce na san za a yi haka. Mai hasada abokin gabar Allah ne. An gane? Mai hasada abokin gabar Ubangiji ne. Kamar yana cewa Allah baka iya rabo ba, yadda ka ba wani kaza da kaza baka iya rabo ba. Na fata kun gane wannan. Zubair dan Awami, Allah ya kara mar yadda, wancan hadisi Abu Dauda da Ibn Majah su ruwaito, ya ce dabba ilaikum da'ul umami, wani ciwo na magabata ya cigo cikinku, alhasad wal bagaba hiya al khaliqatu. Yace hasada, hasada da ƙiyayya, ka ji kana ƙulla mutum ba ƙairi ba dalili. Sai ce hiyar khaliqatu, mai askewa ce. La aqulu tahliqu sha'ara walakin tahliqu dina. Mai aski ce, ba gashin kai take askewa ba irin na wanzami, a'a, imani take askewa. Annabi ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da girman Allah wanda raina yake hannunsa, la tadkhulul jannata hatta tu'minu, ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani. Wala tuminu hatta tahabu, ba kuma za ku yi imani ba sai kun ƙaunaci junanku. Kana so na, ina son ka dan Allah. Ala unabbiukum, bana ba ku labari ba da abin da zai shafe laifukanku ya girmama ladanku. Afshi salama bainakum, Ku dinga yaɗa sallama a tsakaninku. In kuna sallama a junanku ba za ku yi hasada ba. Ku yi hasada, ku yi sallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama, ai kaga da Allah ya ce qul a'udhu bi rabbil falaki, sai ce min sharri ma khalaqa wa min sharri gasikin idza waqaba wa min sharri naffasati fil uqadi, sai ce wa min sharri hasidin. Duk abin babba ne. Ya fi ce min sharri ma khalaqa, duk abin da Allah halitta, Allah ina neman tsari gare ka da shi. Amma a gaske ce wa min sharri hasidin, hasada. Tab Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce lallai babbar cuta za ta sami al'umma ta. Suka ce ya ma'aikin Allah, wace irin cuta? Annabi ya ce ɗagawa, girman kai, da yawan tara dukiya, da gasa, da ƙiyayya, da hasada, sannan kuma sai zalunci. Shi ne annabi ya ce ya wato yasibu da'ul umam wa ma da'ul umami qala ashirru wal babiru wat takathuru wat tanafasu fi dunya wat tabagaru wat tahasadu. Daga nan kuma sun malharaj. Idan kuka fara ƙiyayya da gaba, daga nan sai ƙulli a rai, sai hasada, sai ku fara kashe junanku. Wannan hadisi ne Imamu Hakim ya rawaito wannan hadisi. Yan uwa, mu kiyaye hasada. Duk abin da Allah ya ba wani, kai ma zai iya baka. Duk abin da Allah ya ba wani, kai ma Allah zai baka. An yi wani babban sarki, yana da wani maroƙi. In ya fito ya ce ka kyautata wa mai kyautata ma, kai kaza ga mai maka kaza. Ashe wazirin sarkin baya so, sarki kuma yana son kirarin. To sai ya yi ewa mai yi wa sarki kirari hasada, ya ce wannan fa na ga alama nan gaba zai fi ni ɗaukaka a fada, don na ga kirarin da yake wa sarki, sarki zai so shi. Rannan sai ce da sarki, Allah taimaki sarki, mutumin nan da yake ma kirari fa yana yawo yana cewa kana ɗoyin baki. Sarki ya ce ni? Ya ce ƙwarai, ɗoyin baki nake? Ce Allah taimaki sarki, ka kira shi wata za ka gani. Sarki ya ce zan kirawo shi gobe. Wannan wazirin sarki sai ya kira wannan mai wa sarki kirari, sai ce zo gida. Ya haɗa abinci mai daɗi da tafannuwa ɗanya, ya suka ci suka sha, ya ci tafannuwar, ya ci tafannuwa mai ƙwari. Yana tashi daga nan sai aka ce sarki na kiransa. Sai je wurin sarki. Sarki ce matso mana, ka tsaya nesa. To shi nesa da ya tsaya kada sarki ya ji warin tafannuwa. Sarki ce matso. Da ya matso sai kare bakinsa haka, suna magana da sarki. Sai sarki a zuciyarsa ya ce eh, lalle ina ɗoyin baki, shi yasa yake kare bakinsa kada ji warin baki na. To al'adar sarki, idan ya yi fushi da kai zai sa a rubuta takarda a kai wa hakimi. Idan ya rubutu da hannunsa za a baka kuɗi. To ɓacin rai sai sa sarki ya rubutu da hannunsa, ce idan wanda ya kawo ma takardar nan ya zo, ka kashe shi, ka fede shi, ka cika sarkarsa da ƙasa, ka aiko min da shi. Waziri yana laɓe yana kallo, sai ce a ai sarki rubutu ya da hannunsa, to banda wannan kuma alheri zai samu. Sai ya fito bakin hanya, Sai ce ya kuka da sarki? Sai ce ai ya ban takarda zan kai wa hakiminsa a can ƙauye. Ya ce to da Allah ina roƙon alfarma. Sai ce me? Ya ce ba nu takardar nan, ni in na kai abin da na samu ma raba. Sai ce gashi. Sai bashi, sai ya koma gida. Ya tafi yana takama, ya je aka sauke shi. A hakimi ya kai da takarda, sai ya gaya mutanen fada, ya ce sarki fa ya ce mu kashe shi, mu cika sarkarsa da ƙasa a kai wa sarki. Sai aka kira hauni, to sarki ya ce mu kashe ka. Sai ya ce a, ya ce wallahi ba ni aka ba takarda ba, wani aka ba, ni na karɓo wani to da ya ce a mu ba ma jayayya da sarki, abin da aka rubuta wanda ya kawo takarda, saboda kai ka kawo takarda, kai za mu yanka. Aka yanka shi, aka cika saka da ƙasa. A sarki ya fito fada, sai ga wannan mutum shi mai kirari da aka ba takarda. Sai ce kai ina takarda? Shi Allah taimaki sarki, ai waziri ne na ba, ya roƙe ni ya ce ba shi ɗan abin da aka samu ma raba. Sai ce ka san abin da yake cikin takarda? Ya ce a. Sai ce to ina masu tambaye ka, me tsakaninka da shi ne? Shi Allah taimaki sarki, ni ba wani tsakanin da shi. Ce me yasa nan da na kira ka muna magana ka toshe hancinka? Ce Allah taimaki sarki, ai tafannuwa dan yayi ban na ci, ba na so sarki ya ji warin bakina, shi yasa da toshe. Sai ce to, ce kai hasada tana da adalci, wanda ya yi wanda aka yi wa bai san an yi ba, ta ƙare akan wanda ya yi, ta ƙare a kansa, ta ƙare a kansa. Allah ka kiyaye mu. To jama'a a kiyaye hasada. Eh, hasada hatsari ce, tana lalata rayuwa, tana lalata rayuwar mutane waɗanda suke duk lokacin da Allah ya wani baiwa, ka gode wa Allah, kai masa addu'a, kai ma ka ce Allah ka bani. To bari ki ji wannan na kusa da ƙarshe, ba tsawaita zan yi ba. Mu'adh dan Jabal, Allah ya ƙara mai yadda, ya ce annabi ya ce ista'inu ala qadaya hawaijikum bil kitmani. Kaga idan Allah ya maka baiwa ka ɓoye, ba kowa za ka gaya ba. Fa inna kullu dhi ni'matin mahsudun. Annabi ya ce duk wanda Allah ya wa ni'ima za fa yi mar hasada. Duk wanda Allah ya wa ni'ima, ko wani ne ya kiranka, wanda ya ka zo gobe zan baka kaza, kar ka gaya wa kowa sai ya baka. Kar wani ya kewa ya ce to ranka dai ka ce za ka ba kaza, za ka ba wani kaza, nifa ce wa ya gaya ma, to na fasa. An gane? Allah in yi maka baiwa akwai mahasada, ka ɓoye, ka bayyana sirrinka guda 10, ka bayyana uku, mai wayo ya gano biyu, biyar kai kasan kayanka. Me yasa ake mukulli mai security? Ai mukulli mai security, ga mukulli mukulli ga ɗaɗa, amma akwai security, sai kai kaɗai ka sani. Katinka na banki in ka je ka soka, ai lambobin kai ne ka haddace kayanka a kanka. An gane? To ɓoye sirrinka. Allah ka kiyaye mu, ka kiyaye bayanmu, ka raba mu da duniya lafiya, ka sa bayan mu ta yi kyau don albarka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, daga wannan rana ko daga yaushe na ce muku mun yi bankwana, kar ku yi mamaki. Ai kun san an riga an buɗe Makka. Eh, amma dai za mu ci gaba da karatu, amma kuma duk lokacin da ku ji na ce to muna bankwana, to na sauka, zan tafi can kuma in yi hawa. Allah ya sanya mana albarka, Allah ya ƙara muku lafiya da imani. Ina alfahari da ku masu jin karatun nan, wallahi ina alfahari da ku, Allah ne shaida. Allah ya ƙara mana soyayya, soyayya irin ta dan Allah. Wani bawan Allah ya fita zai je wani ƙauye ziyara, sai Allah ya ajiye masa wani mala'ika a kan hanya.
Sai ce, bawan Allah, ina za ka? Sai ce masa, ina so ne in ziyarci wani ɗan uwana. Ya ce, wani abu za ka karɓo ko wani abu za ka kai mara? Ce, a'a, ba kai ma zan yi ba, ba karɓowa zan yi ba, ina son sa dan Allah, ina son sa dan Allah. Eh to, ina sanar da kai ni mala'ika ne, Allah ne ya ce in tsaya a nan in maka albishir, soyayyar da kake mar dan Allah, kai ma Allah yana son ka. To kyakkyawan zato, ɗin nan mun taho ne dan Allah, soyayya ta dan Allah, arzikin watan Ramadanu. To shi sa nake cewa ina alfahari da ku, ba sai kun ce min ba, ni ma na san kuna alfahari da ni. Allah ya haɗa mu gidan aljanna, Allah ya haɗa mu cikin rahama. Duk taron nan namu, wanda suke da iyaye sun rasu, Allah ya musu gafara. Wanda iyaye suke da rai, Allah ya raba lafiya. Kowa da buƙatarsa ta alkhairi, Allah ya biya mana. Akwai abin da ya dame ka, ‘ya'ya ko ‘yan uwa ko dangi, Allah ke mana maganin al'amura idan albarka manzo Allah. To mai istighfari 10, Allah ka yafe mana. La ilaha illallah 10, Allah ka gyara zukatanmu. Salati 10 ga annabi, Allah ya ƙara wa annabi daraja da wasila. Akwai bayin Allah da yawa da suke makarantar nan alkhairi, suke roƙon addu'a, Allah ya biya musu buƙata. Allah ya tsare mana ƙasarmu, ya tsare mana jihohinmu, ya tsare mana garinmu, ya dawo da tattalin arzikin ƙasarmu, ya kiyaye mu sharrin miyagun maƙotanmu da 'yan tare ƙayar baya gida da waje. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah mun tuba, Allah ke mana gafara. Allah mun tuba, Allah ke mana gafara. Dan albarka annabi Muhammadu. Makaranta qul huwallahu ahad da falaki da nasi. Wannan makaranta tana roƙon addu'a, Allah ka biya mana buƙata, Allah isa mana da nufinmu saboda albarka annabi Muhammadu. Makaranta Fatiha. Dukkanin wanda yake da hannu a matsayin wannan makaranta da muke, Allah ya saka mu da alheri. Wanda suka rasu, Allah ya gafarta musu. Baban kowa, Allah ya fi mar, Allah ya kira ma cikin kabarinsa. Akwai mai girma walin Daura, Allah ya gafarta masa. Akwai babar mu Hajiya Maimuna Alhaji Mai Inuwa Mai Kadara, Allah ya jikanta mata gafara, Allah ya jikan mutanen gidan, Allah ya musu gafara. Akwai sarkin yamman Gombe Dan Kabo Abacha, Allah ya jikansu, Allah ya fi musu, ya musu gafara. Dan Kura Adamu da ta dada Sharu Gambo, Allah ya jikansu. Sani Banyo, Allah ya gafarta musu. Bakwai Nusa, Allah ya kira ma cikin kabarinsu. Adolan Dolo, Allah ya gafarta masa. Na Abba da Abashi na Abba, Allah ka ji kansu. Duk yan makarantar nan ne, Allah ya fi musu. Musa Gwada bai ji daɗi ba, Allah ya bashi lafiya don albarka annabi. Makaranta musu Fatiha. Zan miƙa abin magana ga ɗaya daga shugaban makaranta da muka bashi ya karɓa, Dr. Umar Kani, dan malaminmu. Allah ya ji kansa, ya masa gafara, Allah ya kira ma cikin kabarinsa. Malaminmu, malamin dare, shi ma Allah ya ji kansa, ya masa gafara, ya kira ma cikin kabarinsu. Kwana biyu ban ziyarce shi a legal ba, Dr. Umar Kani, watakila ya biyo ya ga lafiya ta, kwana biyu bai ganni ba. Kasa haka 'ya'yan malamai suke, haka ma mahaifinsa yake mana.
Allah ya ji kan mahaifin nasa, ya masa gafara, ya kai rahama cikin kabarinsa. Kamar da Musa Ali Gabari, Allah ya ji kansa, Allah ya musu gafara, Allah ya kai rahama kabarinsu. Malaman da yawa ba za mu iya kidasa ba. Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu. Wannan makaranta Allah ya idda mana da nufi, Allah ya faranta mana, Allah ya tsare mana ita, Allah ya ƙara mata daraja da ɗaukaka saboda albarkar manzon Allah. Bismillah.
Fatiha da Salatul Fatih.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Fatiha. Allah ya ba mu alkhairi, Allah ya ba mu alkhairi.